Annabi ya hana, sahabbansa sun hana, amma Wahabiyawa suna yi. Amma kaga suna yakan maulidi yayi. Annabi ya hana sun yi, sahabbai sun hana sun yi, amma sun yaƙi maulidi da sunan cewa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Wani abu ne wannan? Shine zakhrafatul masajidi, ƙawata masallatai. Hatta ibn fenti da ka sani, fenti, sabon annabi sun hana, wanda zai ja hankali a cikin masallaci ai. Ƙawata masallaci da ya masa ado. Tun daga farko in ka duba masallacin manzon Allah, murabba'in gini yake da shi, murabba'i. Yanda katangan gabar take haka na yamma take, haka na kudu take, haka na arewa take, babu gidan liman. Haka masallacin Annabi yake. Su yau ba sa yin gidan liman, me yasa ba ku yi irin na annabi ba? Masallacin manzo Allah babu ma'azin, hasumiya hasumiya. Masallatan su babu hasumiya. Masallatan su ba su kawatawa su yi rubuce rubuce a ciki, a rubuta ayatul kursi, a rubuta kaza, a rubuta kaza, a ƙawata, a yi ado, a yi fenti, a sa carpet, a sa AC. Waye ma ya kai su ƙawata masallatai? Ka gani? Amma kuma tare da cewa annabi ya hana ƙarara a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ga riwaya na farko daga sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma umirtu bi tashyidil masajidi, ba umarce ni bi tashyidil masajidi, da ƙawata masallatai ba. Yau ka shiga masallatan su, annabi gashi karara ya ce ba a umarce ni ba, na hana. A ina kuka samu ku ƙawata masallatai, ku shimfiɗa kafet, ku sa fanka, ku sa AC, ku yi rubutu, ku yi fenti mai kyau? Annabi ya hana, me yasa kuke yi? Maulidi kuma baka da aya, baka da hadisi ko da rababbe guda ɗaya da annabi ya ce ku ce kar ku yi maulidi. A ina annabi ya ce kar a yi maulidi? Ka hana saboda yana girmama annabi. Ga masallatai annabi ya ce kar ku gyara, kuka gyara kuka shiga. Tafaddal. Sarkin sarakunan yaƙan bidiya, bismillah, ku zo ku yaƙa ga annabi. Kun ji wannan yan uwa? Hadisi na ɗaya ko na biyu, shi sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce la tuzakhrufannaha kama zakhrafatil yahudu wan nasara. Yace in kaga kuna ƙawata masallatan ku, to kuna ƙawata masallatai ne irin yanda Yahudu da Nasara, Kiristoci da Yahudawa suka ƙawata guraren bautansu. Yace haka kuma za ku zo ƙarshen zamani kuna yi. Yana hani akai kar a yi. To yau duk wahabiyawan duniya a leƙa masallatansu, me yasa kuke yi? Me yasa kuke yi? Bayan wannan yan uwa, shine sayyidina Anas radiyallahu anhu ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce la taqumu sa'a, alƙiyama ba za ta tashi ba hatta ya tabahan nasu fil masajidi, sai mutane sun dinga gwada gadara da ɗagyalgyal da tsere cikin ƙawata masallaci. Alamun tashin kiyama ne. Manzo Allah kun ga ya hana, amma duk suna yi. Ku leƙa masallatansu. In kana son mu gane kai dan suna ne, daga yau ka cire koyayen masallatanka, fanka, lasifika, kafet, komai, ka mai da masallacinka ya zama rairayi irin yadda na manzo Allah yake. Ya zama rairayi irin yadda annabi yake, saman a rufe shi da tankan dabino irin yadda na manzo Allah yake. A cire hasumiya, a cire gidan liman. Mu gane da gaske kake tun daga na hani karara. Maulidi ko baka da hadisi ko da rubabbe guda ɗaya, kai kuma zubi ko maudu'i, hadisin ƙarya da annabi ya ce kara yi maulidi, kawo. Amma ga annabi ya ce kar ku ƙawata masallatai, kun ƙawata. Amma da yake maulidi girmama annabi ne, ka juya baya. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita cikin sahihinsa da maganan sayyidina Abdullahi bin Umar, anna Umar radiyallahu anhu, maganan sayyidina Umar radiyallahu anhu, amara bi bina'il masjidi wa qala akinnun nasa min al madari. Yace da zan gina masallaci, zan gina shi domin amfanin masallaci in tare mutane in za a yi ruwan sama, kan ruwa ya jika su in suna sallah. Amfanin gina masallaci kenan, a rufe shi. Sai ya ce amma ga sharaɗi wajen ginin, ya ce wa iyaka an tuhumirra au tusaffira fataftinan nasa. Ina maka umarni, kul ka je kai wani jan fenti ko kai wani yalan wani abu ko ka sa koren wani abu ko wani yalan abu wanda zai jawo ka fitini mutane, ka yi fenti, ya ce kar ka yi. Sayyidina Umaru, Bukhari ne ya rawaito. To yau ya masallatanku? Ku tambaye su. Dukkan wahabiya ittifaqi sun sani manzo Allah ya tabbata hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mun kalla hadisin mun yi masa tawili, ku kuma kuka kasa yin tawili, kuka ce nassi ku a zahiri za ku ɗauka. Annabi ya hana yin hoto, bai hana yin hoto ba. Yau akwai malamin bawahabiyan da babu hoto.